Ungwanan ke zuba mu. Bilkisu, da ke fa nake magana, ki zuba min abinci.
In zuba miki me? Ashe baki da hankali ban sani ba. Za ki yi kaina da wani uban kwano, da Allah matsa da kai ga kaina da wani uban.
Ke da Allah malama, kake raina min hankali, kin ji? Na ga yayana ne ya kawo abincin, ya ce kuma ki dafa ki zuba kowa ya ci.
Yayin ke kawo wannan abinci ya ce in dafa in ba ma kowa ya ci, in ji uban wa. To wallahi bari ki jin gaya miki, wannan abincin wallahi ya zama guba a gare ki, kuma wallahi ba ke kaɗai ba, har da inna, wallahi babu wanda zan bawa. Idan da ina da buƙatan ku ci, ai da sai ba ku ku dafa ku ci.
Marja, ni kin ga ki yi haƙuri, akwai ƙanzon da na je na samu. In ya so sai in jiƙa mana mu ci, ki bar musu taliya.
Haba inna, ya za a yi ɗan da kika haifa a cikin ki ya kawo abinci ya ci a dafa kuma dan ki ci? Ki ce wa za ki ci kanzo? Wallahi ba zai yiwu ba, sai dai in kowa ba zai ci wannan abincin.
A'a. Murja!
Murja!
Wayyo!
Murja!
Murja! Murja! Kin shiga uku da ni. Na soke kwananki a gidan nan, na janye maki tallafi daga yau.
Wannan shirin yana nan akan Arewa 24 On Demand.